A jiya ne Majalisar Shura ta Jihar Kano ta gudanar da wani muhimmin zaman tattaunawa tare da fitaccen malamin addinin Musulunci, Malam Lawan Triumph. Zaman ya kasance mai cike da nutsuwa, hikima da kuma girmama juna. Tun da farko, shugaban kwamitin majalisar ya buɗe taron da kalmomi na godiya da yaba irin rawar da Malam Lawan Triumph yake takawa wajen wayar da kan matasa da kare martaban malamai. Malam Lawan, cikin nutsuwa da ƙwarewa, ya bayyana wasu muhimman matsaloli da ke addabar al'umma, musamman yadda ake bayyana ƙarya da rikita jama'a a kafafen sada zumunta. Ya jaddada muhimmancin fahimta da a riƙa tattauna cikin ladabi da girmama juna. A gefe guda kuma, mambobin majalisar sun nuna farin ciki da irin wannan muhawara mai ma'ana, inda suka buƙaci a ci gaba da irin wannan haɗin kai don kawo gyara ga al'umma. Zaman ya ƙare cikin farin ciki. Tattaunawa irin wannan ita ce hanya mafi dacewa don cimma haɗin kai da zaman lafiya a cikin al'umma. Wannan shine yadda zaman jiya ya wakana, zaman da ya cika da basira, fahimta da girmama juna.